Shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya ya yi Allah wadai da abin da ya faru a jihar Sokoto. Sheikh Bala Lau ya ce hukuma ce ke da hurumin yanke hukunci ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai ɗaiɗaikun mutane ba. Ya kuma yi kira ga hukumomi da su dinga zartar da hukuncin kisa ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin jama'a su kai ga nasu hukuncin, inda ya ce wannan ne kaɗai zai hana ɗaiɗaikun mutane ɗaukar matakin kisa a hannu. A jawabin da ƙungiyar ta saki ta ce yarinyar dai ta ƙudunduma ashariya ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda duk musulmi ba zai ji daɗi ba, wanda hakan har ya kai ga wasu jama'a suka kashe ta sannan suka ƙona gawarta, inda ya ce addinin Musulunci bai ba da dama ga musulmi ya zagi kowane annabi daga annabawan Allah ba. Don haka akwai buƙatar shugabannin Kiristoci su ɗauki aniyar wayar da kan mabiyansu akan illar taɓa mutunci ko zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, wanda hakan ka iya tadar da husuma a cikin ƙasa. Shugaban Izala Sheikh Bala Lau ya yi kira na musamman ga hukuma da ta dinga saurin ɗaukan mataki na kisa ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wannan shi zai hana jama'a ɗaukar nasu matakin. Amma jama'a suna ganin ko an damƙa wanda ya yi zagin ga hukuma, masu kare haƙƙin ɗan adama za su shigo su yi ta bugawa, wanda hakan zai sa a saki wanda ya yi zagin ya kuma ci gaba da rayuwarsa ba tare da ɗaukan mataki na shari'a a kansa ba. Inda ya ƙara da cewa don haka ina kira ga hukumomi da su dinga aiwatar da hukuncin kisa ga wanda ya yi zagin, wannan ne kaɗai zai gamsar da mutane da su daina ɗaukar doka a hannunsu, su kuma masu zagin su daina, in ji Sheikh Bala Lau. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara wa annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daraja, ya kuma ƙara masa wasila da farida. Ubangiji Allah ya sa muna cikin waɗanda zai ceta a ranar gobe ƙiyama. Ubangiji Allah ka mun summa amin.